Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ni ce dai taku, wato Suhailat. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne naku har yau har kullum, wato ɗan mama. Ina sababbin mawaƙa ga wayanda suke so za su fara ɗora sababbin waƙoƙinsu a cikin YouTube channel, da kuma wayanda suke so za su dinga ɗora bidiyon waƙoƙinsu a cikin YouTube channel, bugu da ƙari ga waɗanda suke so za su dinga ɗora comedy dukansu a cikin YouTube, bugu da ƙari da waɗanda suke so za su dinga ɗora program ko kuma shirye-shirye ko labarai ko dai wani program ko dai wani abu makamancin haka a cikin YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokacin mun shirya domin mun fara buɗe sababbin YouTube channel ga mai buƙata. Mutum zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko ya mana magana ta WhatsApp ko kuma ta text message. Sannan kuma ga wanda yake buƙata za a tallata mai hajarsa, musamman ma ga wanda yake so za a san aikin da yake, musamman ɗan kasuwa ko kuma ma'aikacin hannu ko dai wani abu makamancin haka. Mutum zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko ya mana magana ta WhatsApp. Ba komai ne ya sa muka yi maganganu ko mu ce za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka ba. Biyu daga ciki kowa ya san manya-manyan mawaƙa ne, kuma kowa ya san da cewa manya-manyan jarumai ne. Ɗaya daga ciki shine babban mawaƙi wanda baya harkar fim, wanda shine ma wasu da yawa suke cewa jinsa ya fi ganinsa, wato Nura M Inuwa kenan. Akwai takaddama da ta taso a yanzu, ko mu ce musu da ya taso a yanzu a cikin jihar Kano, inda wasu da yawa suke ta cewa, wasu suke tunanin cewa Nura M Inuwa shine sarki a cikin mawaƙan Kannywood, wasu ma suke cewa shine sarki a cikin mawaƙan Arewa gabaki ɗaya, har wasu ma suke cewa a cikin mawaƙan Najeriya baki ɗaya, wasu kuma suke cewa a cikin mawaƙan duniya ma baki ɗaya. Wasu kuma sukan ce gaskiya ba shi ba ne, wato Umar M Sharif shine babban mawaƙin da aka fi ji da shi a yanzu a wannan lokaci, inda wasu da yawa suke cewa babu tauraron da ya fi haskawa a yanzu a wannan lokaci face Umar M Sharif. Wato Umar M Sharif shine babban mawaƙin da aka fi ji da shi a yanzu a faɗin duniya ma baki ɗaya, domin ba za a ce Najeriya ko arewacin Najeriya ko kuma Afirka ba. Wasu kuma suka ce kash, duba haka ba ne, ma'ana dulami suke. Babban mawaƙin da ya fi cancanta ma sarauta ce ko kuma wani abu makamanci haka, to ba kowa ne ya dace a baiwa ba illa Adam A. Zango. Domin Adam A. Zango shine ya taka muhimmiyar rawa ta ɓangarorika daban-daban, ɓangaren fim da kuma ɓangaren waƙa, har ma da ɓangaren barkwanci wato comedy. Adam A. Zango ya shahara ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma idan aka zo batun rawa, nan ma dai ba a cewa komai. Adam A. Zango ya shahara ta ɓangarorika daban-daban, haka ne ya sa mutane suka ɓalle da musu dangane cewa wane ne sarki, ma'ana waye sarki a cikin mawaƙan Arewa ko mu ce a cikin mawaƙan Kannywood. Wasu sun ce tabbas a cikin wannan mutum ukun a cikinsu za a ware. Sai dai wasu da yawa sun kawo cece-kuce inda suke cewa idan aka bi silsila ko mu ce tarihi ko mu ce waɗanda suka fi shan wahala a cikin mawaƙa, kowanne ya sha wahalarsa. Sai dai wasu sukan ce Nura M Inuwa ya fi kowa shan wahala a cikin tarihin rayuwarsa ta waƙa. Domin Nura M Inuwa ya sha wahalhalu ta ɓangarorika daban-daban, musamman ma idan muka yi waiwaye da yanayin tarbiyyarsa ko kuma mu ce yanayin yadda ya tashi. Ya tashi ne a cikin gidan talakawa waɗanda ba su da ƙarfi, inda kowa ya san da cewa Nura M Inuwa sai ya yi buga-buga, ya yi gyaran mashin sannan yake samun abincin da za su ci a cikin gidansu, wato shi da iyayensa. Haka zalika shi kansa Adam A. Zango shi ma ba wani mai hali ba ne a lokacin da ya tashi. Kowa ya san da cewa mahaifinsa harkar ƙira yake. Mahaifinsa yakan sarrafa.